A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma jama'a dai cewa barka da wannan sallah da Allah ya ba mu iko aka yi azumi lafiya kuma a gama lafiya kuma muka yi sallah idi lafiya. Muna fata Allah ya mana albarka, Allah ya amshi ibadunmu duka da sauran ayyukan da muka yi a cikin wannan watan azumi mai alfarma da kuma sauran ayyukanmu duka dai, salloli da sauran abubuwa da muka yi, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Jama'a, Allah saka da alheri. Ai dama mun har ma magana muka yi akan wannan dama can, sai dai kawai kowa ya kula, ba cewa daga lokacin azumi shine kawai lokacin ibada ba. Eh, babba ne shi, amma in mutum ya zama yana ibada kowane lokaci har azumi ya zo kuma ya ci gaba da yi, wannan shine abin da ake buƙata. Bayan azumi ya wuce kuma ya ci gaba. Ba wai in ka yi azumi ka gama ya ganin shi kenan mutum sai bar ibada ba. In yi haka to kamar ya rusa baya kenan, kuma kamar bai komi ba. Muna fatan al'umma su riƙe wannan, a riƙe ibada kowane lokaci, sallah cikin jama'a kan lokaci, sallah cikin jama'a kan lokaci, bayan sallah da duk kowane lokaci. Amma in azumi ya zo kuma ga ƙari da aka ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, to duk wannan kuma yana da kyau a tsare su da kyau saboda neman albarka. Allah taimake mu. To wannan kuma aiki ne na alkhairi jama'a, kuma daga lokacin azumi ko bayan azumi, jama'a wanda Allah ya taimaka yana da abin da zai iya yi, to ya taimaka ma al'umma. In ya taimaka ma al'umma, kan shi ya taimaka mawa, domin sakamakon nan zai koma gare shi. Wanda kuma ya ƙi yin taimako, to kuma abin zai koma gare shi har ila shi ma. Don haka na muna jawo hankalin al'umma, wanda Allah ya taimaka ma, to abin da Allah ya baka in nan ka san dai in ka yadda Allah ne ya baka, to kai ma ka taimaka al'umma sauran 'yan uwanka musulmi. Da fatar Allah ya taimake mu da 'yan uwa, iyaye, makusanta da sauransu, da kuma wanda na nesa, da kuma gajiyayyu, da waɗanda ba su da hali, da marayu da sauransu, duk a haɗa a taimaka musu. Allah ya taimake mu kuma baki ɗaya. Abin da ya kamata su yi ibada, su ta yin ayyuka na alkhairi. Duka wani abin da mutum ke yi kada ya fasa, ya ci gaba da yin wannan aikin alkhairi, shi kuma sai Allah ya ta taimakon shi. Allah bai gajiyawa, in kai ka gajiya to Allah bai gajiyawa. Saboda haka in ka kasa, kai ka samu kanka. Muna fatan Allah taimaki dukkanin al'umma su kula da abubuwa yadda ya kamata, a bi yadda ya kamata, a taimaki wanda bai da shi, a taimaki wanda ya kasa, a taimaki wanda ke neman taimako. Wanda ba bai nemi taimakon ba, in dai ya kamata a taimake shi ma a taimake shi. Za mu ga alheri sosai. Kun ga mu muke mu, amma kuma Allah yana son haka. Wannan tasha ta Funtua wallahi ta muna mata fatan alheri ita ma. Allah ya ƙara inganta wannan tasha, Allah ya ɗaukaka ta duk inda ake ɗaukaka wajen kafofin labarai, ita ma ta shiga ciki ta zama kuma a gaba in dama. Muna fatan Allah sun albarka.